أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan ranar Litinin 9 ga watan Disambar, miladiya na 2019, kuma zama na biyu mai taken at-ta'ammul fi nail muqaddasat wa rumuz al-mukhalifin. Abin lura a cikin suka ta ababe masu tsarki da rumuz ɗin al-mukhalifun, wanda jiya mun yi shimfiɗa duk da tsinkewan wuta ya tauye muhadara mu zuwa minti 40. Mun yi taɗarruk a kan misalsalai na abin da ya shafi abubuwan da ake kira al-muqaddasat, waɗanda yake wajibi wa gare mu a yi ihtiramin su. Daga cikin waɗannan muqaddasat ɗin, saboda samun maslaha, lalle Iblis yana ciki. Mun kai magana a wajajen nahiya a abun da al-muqaddasat a nahiyan siyasa. Na yi magana akan kamar irin tutocin ƙasashen duniya, shugabannin ƙasashen duniya, dokokin ƙasashen duniya, ministocin ƙasashen duniya, jekadodin ƙasashen duniya, duk wa'annan muqaddasat ne. Duk wa'annan suna daga abin da wata al'ummu ke karewa da jininsu da rayukansu. Suna daga abin da al'ummu idan an taɓa su suke hushi. Mun yadda mu daina taɓa su da zuman dan a sami maslaha? Ansan da za ka bani a'a. To dan me za ka zama wa ɗan gani kashenin siyasa, amma ɗan kwanta-kwantan aƙida? Ka iya kafewa akan siyasa, amma ba ka iya cijewa akan aƙida. Muna tsayuwa ga wasu ayyuka waɗanda zahirin waɗannan ayyuka a'mal ne istifzaziyya, irin taka tutocin wasu ƙasashen duniya da ƙona su. Sadda muke haka, ba ma tunanin cewa a ita wannan ƙasar na iya ɗaukan tutan da tafi wannan daraja, wadda ko tana ɗauke da Allahu Akbar, ko tana ɗauke da la ilaha illallah, ko tana ɗauke da kalman ismul jalala na Allah. Su ma suna iya su tattaka su ƙona a muƙabilin wannan aiki da muka yi. Sai mu ce, a'a, to mu daina wannan aiki don ka su yi wannan. Ka yi tunani haka, kana nazarin yin haka? Amsa a'a. Dan mene zai zama wa a janibin aqida ba ka so ka faɗi gaskiya, ba ka son ka tsayu akan haƙiƙanin gaskiyan aƙidanka? Akwai ruwayan da aka yi yaso a cikin Kafi, wadda Imamu Ali ɗan Abi Talib alaihi salam yake cewa, "Law lam tatakhazalu anil murril haqq ولم تهنوا عن توهين الباطل لم يشجع عليكم من ليس مثلكم ولم يقوي عليكم. Imam Ali alayhi salam ya ce, law lam tatahazalu, ba dan da a ce ba ku yarɓe kuka ƙi karɓan ɗacin gaskiya, da a ce ba ku yarɓe ba kuka ƙi karɓan ɗacin gaskiya, sannan da a ce ba ku yi rauni ba akan raunana ɓanna, wannan ɓarna ce, amma kun yi rauni wajen raunana ta, da ba ku yi rauni wajen raunana ɓanna ba, lam yashja alaikum man laysa mislukum, wanda ba irin ku bai da ƙarfin halin da zai tunkare ku. Walam yaqwi alaikum, wanda ba irin ku ba da bai da iko akan ku. Amma ta ina ne har yaushe za mu kai muna wani abu wanda yake muƙabilin yaudaran kai, wanda ɗan Shi'a yakan rayu kaman zalili a garinsu ko kaman zalili a ƙasansu, da wani dalili? Kana da dubun hujja na abin da kake yi, da wani dalili za ka rayu haka? Ta me za ka rayu rayuwan tsoro da firgici, da wani dalili? Akwai wani kissa mai ban dariya. Duk wanda ya saba zuwa irin a filin jirgin Istanbul, filin jirgi na ƙasa da ƙasa na Istanbul, Turkey. A wannan filin jirgin, daga ɓangaren janibin saha ɗin da matafa ke tsayawa masu hidindimunsu, akwai wani ɓangare daga gabas, akwai masallaci wurin. To wannan masallacin, in ka zo za ka ga akwai har turbobi duka an aje. Wani ɗan Shi'a da ya zo a wannan masallaci ɗin, bai ankara da masallacin ba, a'a, har ma turba an tanada an aje. Ashe yana da tashi a aljihu. Sai ya fiddo ta, yana ga kawai wai taƙiyya yake yi, ya maƙale ga hannu. In zai sallah sai ya ɗan aza, in ya aza goshi za sai ya sabce. Ana ta dariyansa. Shi yana ga wai taƙiyya yake nan yana yi, alhali a ya zan abun dariya. Dan me? Wannan ba wani iskali ba ne, ba wani matsala ba ne, bal masu kula da masallacin ma sun tanada sun aje. Amma yana rayuwa a cikin tsoro, yana rayuwa a cikin irin wannan hali, har ya zan abin dariya, yana ga yana yaudaran idanuwan al'umma, yana sallah da turba ba a gani ba. Alhali ita turban a nan ba laihi ba ne, su masu masallacin ma sun zuba ta. Wannan abin kaico ne. Sannan idan muka koma ma al'arqam na ashuhada, waɗanda ke faɗuwa da waɗanda ake kashewa a janibin siyasa, waɗanda in muka kalla abin da ya shahadantar da su ɓangaren siyasa ne, da waɗanda aka kashewa a ɓangaren aƙida, wa fi yawa? Menene yasa ba kwa son jahr bil haqq? Kuna iya zama ƴan gani kashe ni a siyasa, ba kwa iya zama ƴan gani kashe ni a aƙida. Kun yadda ku yi shahada a ɓangare ɗaya, amma ba ku yadda da shahada a ɓangaren aƙida ba. An ci shahada sai janibin siyasa za mu yi shahada ne? Wani irin tsari ne wannan, yin imani da sashe da kafirce ma sashe? Mun ɗau misali, akwai ababuwa da yawa da muka tsayu a kansu, irin Qudus Day. Wani a'mal ɗinmu na Qudus Day na juma'an ranan ƙarshe na ranan a watan Ramadan, wanda ake yi domin nuna rashin yadda da mamayan da Isra'il take yi wa Falasɗinawa. Wa yake muna inkarin cewa ana buɗe wuta ana zubar da jini a kai? Wa yake muna inkarin wannan? Wa ya shirye ya bari? A sai a aƙida ne zai zama wa aibi illa? Amma a nahiyan siyasa mun yadda, mun ji, mun gani, duk tsiya za a yi. Amma a janibin siyasa, aƙida, idan ka faɗi wani abu na aƙida sai a ce za ka kira ruwa. La. Dole ne mu canza afkar, Mu tashi daga halin zilla zuwa izza. Wannan shi'ar ɗin namu na hayhata minna zilla, dole mu ɗabbaka shi ya jama'a. Saboda haka a naili min al-muqaddasat aiki ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora wa annabawansa, kuma ya ɗora wa manzanninsa, ya ɗora wa dukkanin waɗansu musulhai. To in muka duba a taken tafiyansu akwai nail daga ga muqaddasat na al'umman da suke rayuwa tare da su, akwai shi. Gaskiya ta fi kowa ƙarfi duniya. Mun ɗau misali akan wannan aya wadda Allah subhanahu wata'ala ke cewa wa qalat al-yahud Uzair bin Allah wa qalat an-nasara al-masih bin Allah ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنا يؤفكون. Allah ya ce Yahudu suna cewa Uzairu ɗan Allah ne, Kiristoci suna cewa Masihu ɗan Allah ne, amma Allah ya karyata su ya ce wannan fa magana ne da suke faɗa da bakunansu, suna kokoyan maganan waɗanda suka kafurta gabaninsu, qatalahumullah, Allah ya tsine musu albarka. Ana yi ufakon, ya za su ƙaryata? Idan mun yi ruku'i, mun yadda da barin taɓa kowane ɗa'ifa li'ajalil wahada da abin da ya kama da wannan, ko dan kaɗin kai da abin da ya kama da maslaha, to wa'annan ababuwa za su zo a gaban mu su yi tsayya, za mu yi da su. Mun shirye mu yi ta'dil a cikin ayoyin Alƙur'ani, mu kawo wani gyara na irin wannan kakkausan suka ta kai tsaye wadda Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Yahudu, ya yi wa Kiristoci da nassin Alƙur'ani. Ashe ba akwai Yahudu a Madina ba, ashe a Jaziratul Arab ba Larabawa, ashe ba sun rayu ba a cikin al'umma a wancan zamani da bisa ƙa'idojin da addini ya gindaya musu? Addini ya yi mura'at ɗin mashair ɗinsu cewa kar a yi istifzaz ɗin al'amur, a yi abin da zai sa su fusata da abin da ya kama da wannan. Yaushe ne al'amari zai kai kana gudun fushin maƙiyin Allah? Suka laɓe da wannan aya, wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Wannan aya zan yi fashin baki akan ta da inayan Allah subhanahu wataala. Mu nuna fuskan kuskure a wajen fassarar wannan aya, fuskan kuskure a wajen fahimtar ma'ana na ita wannan aya ne, wadda suka riƙe ta zari'a ta zama sila ta suka shige a kogo, ba sa iya bayyana gaskiya, ba sa son a bayyana gaskiya. Bari mu kalla kaɗan Alƙur'ani ya ba mu labari daga wasu ayyuka irin na fusatawa wa'yanda annabawan Allah suka tsayu da suwa. Mu koma a Suratul Anbiya aya na 52 zuwa aya na 67. Wadda Allah subhanahu wata'ala a wannan aya yake cewa walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Wallahi lalle ne mun ba Annabi Ibrahim shiriyansa min qablu, tun a farko mun riga mun ba Annabi Ibrahim shiriyansa, wa kunna bihi alimin, kuma game da Annabi Ibrahim alaihi salam mu masana ne inji Allah, mun san halayensa. Iz qala li abihi wa qaumihi, Lokacin da Annabi Ibrahim Halilur Rahman salamullahi alaihi ya ce wa babansa da kuma mutanensa, ma hazihi tamasilu allati antum laha aqifun? Menene wa'anne irin gumaka ne wa'annan da kuka kafu kuna bauta ma, me su? Qalu, sai suka ce wa Annabi Ibrahim, wajadana aba'ana laha abidin, mun sami iyayenmu suna bauta ma wa'annan gumaka. Ibrahim, wa'annan abun da ka gani tun uwaye da kakanni aikin kenan, allolinmu ne, muna bauta ma wa'annan gumaka da irin su rana da wata da irin tauraron Jupiter da ire-irensa, duk muna bauta musu. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce, laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. E lalle ko kun kasance ku da iyayen da suka gina ku akan wannan mabna ta bautan wani Allah ba Allah ba, to kun kasance a cikin bata bayyanan ma. Qalu, sai wayannan mutanen na Nabi Ibrahim suka ce gare sa, aji'itana bil haqq? Annabi Ibrahim, ka zo muna ne da gaskiya? Abin da kake faɗa cewa bauta ma wayannan gumaka da muka taran kakanni da iyaye suna yi cewa ɓata ne, a ji ita na bil haqq, ka zo mana da gaskiya, am anta min al-la'ibin, ko wasa kake muna wai Ibrahim? Irin ba'a kake muna jika da kaka, kana muna ba'a ne Ibrahim? Da gaske kake yi jiddiya wa'annan gumaka ɓata ne bauta musu? Ko kana muna wasa ne? Dole su mai wannan tambaya, saboda wani abu ne da yake muƙaddas abunsu. Suna iya ba da dukkanin dukiyan da suka nema da wadda suka gada, da ɗaɗɗiya da sabuwa, ransu da komai za su iya bai akan kare wa'innan gumakan nasu. Amma ga Ibrahim ya zo yana walakanta wa'innan gumaka. Qal, sai Annabi Ibrahim ya ce, bar rabbukum rabbus samawati wal ard. A'aha, wa'annan ba allolinku ba ne, ba abin bautanku ba ne, ba suka yi ku ba, kun ba cancanci a bauta musu ba. Mai renonku shine mai renon sammai da ƙasai, allazi fatarahunna, wanda ya kage su, wa ana ala zalikum min shahidin. Kuma ni akan haka ina cikin masu shaida akan ba su suka halicce ku ba, kuma su ba alloli ba ne, ni shaida ne Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai, shi ya yi ku, shi kamata a bauta ma. Bayan da wannan ya faru tsakanin Annabi Ibrahim da mutanensa, Allah ya faɗa muna, sai Ibrahim ya ce, watallahi la'aqidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Na rantsi da Allah, la'aqidanna asnamakum, sai na wa gumakanku makida, zan halaka wayannan gumaka bayan kun juya, ku tafi kawai. Suna ko fita wajen ɗako su ibadat insu, faja'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilaihi yarji'un. Sai Annabi Ibrahim ya saka wa'annan gumaka, ya sa gatari ya daddatsa wa'annan muqaddasat gaba ɗaya, ya kakkare wa'annan muqaddasat, ya bar babban su kawai, wanda shine wanda za a yi takon da za a maido su a cikin hayacinsu, don sun fita hayacinsu. Bayan da suka dawo, Allah yake ba mu labari, suka iske wannan abu mummuna, domin da yadda kake jin Allah da kake bauta ma, wayannan al'umma haka suke jin wayannan gubaka, suna ganin haka suka firgice. Qalu, suka ce, man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Wane ne ya aikata wannan ɗanyen aiki? Wayi wannan karen aiki ga gumakanmu? Lalle wanda ya yi wannan aiki yana daga cikin waɗanda suke zalimai ne. Ƙalo, sai waɗansu suka ce, sami'ina fatan, mun ji wani saurayi, mun ji wani saurayi, yazkuruhum, Yana sukar wa'annan muqaddasat ɗin, yana zagin su, yana aibata su, yana lalata su. Yuqalu lahu Ibrahimu, ana ce masa Ibrahim, ni naji yana faɗin haka. Qalu, suka ce, a fa'tu bihi ala a'yunin nas, a zo da Annabi Ibrahim a bisa idanuwan mutane, la'allahum yashhadun, ko cewa mutane za su shaida cewa wannan mummunan aiki, wannan karen aikin da aka wa muqaddasati mu, Ibrahim yayi wannan aiki. Bayan da aka zo da Annabi Ibrahim alaihi salam, wa'innan mutane da hikayen da Allah ke muna sun tambayi Annabi Ibrahim suna cewa, qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Shin kai ne ka aikata wannan ɗanyen aiki ka kakkarye allolinmu ya Ibrahim? Kai ne ka yi haka? Wa'innan muqaddasati inda muke bauta ma kakanni da iyaye, wa'inda muke iya fansa da rayuwarmu, wa'inda suka fi komai kima da daraja a gunmu, kai ne ka musu haka ya Ibrahim? Qala bal, Annabi Ibrahim ya ce a'aha, fa'alahu, shi Ibrahim ya aikata, kabiruhum, babban su, haza, wannan shi kira tauriya. Sai ce a'aha, ce wanda yi bal sun aza ya kore ni, sai ce fa'alahu, shi Ibrahim ya aikata. Wannan da mir al'aidi da Ibrahim, Ibrahim ya aikata, eh, shi ya karya, amma sai ya sake musu ihami, ya ce kabiruhum haza, shugaban gumakan wannan. Sai suka ɗauka a'a, ya ce ba shi ba ne, amma shugaban gumakan ne ya karya gumakan. Don haka fas'aluhum in kanu yantiqun, ku tambayi su gumakan su faɗa muku wan musu haka, ni ne ko shugaban su ne. Ibrahim ya tsaye, ku tambayi su. Faraja'u ila anfusihim, sai suka koma akan kawukansu, ma'ana suka tambayi kawukansu, shin wa'innan gumakan ko za su iya ba mu ansa, za su iya faɗa muna wane ne ya yi musu wannan aiki? Suka samu amsa, a'a, gumakan nan ba za su iya faɗa ba. Tun da ba su iya faɗa, shin ba allolinmu ne masu kare mu daga bala'o'i ba? Ya suka bar kansu wannan bala'i ya abku a kansu? Akwai wani saƙo da baya isuwa idan ba an walaƙanta muƙaddasati ba, baya isuwa. Bal ba a ma gane saƙon sai an yi rugu-rugu da muƙaddasat, sannan zai sa ka koma library ka kalli mi muƙaddasat ɗin nan suka yi don ka sani. In ba haka ba, kullum rigiman ba ta karewa. Kullum wannan ƙauyancin da hayaniya na sai da zagin sa bai barin da zai kare. Amma faɗi mi muƙaddasat ɗin suka yi, shi zai koma library ya tambaya, za a faɗa mai eh haka ne, magana ya gane sa khalas. Da Ibrahim bai yi wannan aiki istifzazi, wannan saƙon na hikima baya isuwa gare su. Don haka da ya faɗa musu wannan magana mai kaman aradu bayan wancan karen aikin da ya ma gumakansu, faƙalu, sai suka ce, faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antum zalimun. Sai suka ce, suka koma akan kawukansu, suka yi nazari, suka gane fa kai su ba wawaye ne fa da suke bautan allolin da ba su iya kare kansu. Sai suka ce lalle ko ne zalimai ba Ibrahim ba, ku da ke bauta ma abin da bai iya kare kansa. Gashi yanzu mu muna tinkawo su za su kare mu daga kowane irin bala'i, gashi yanzu bala'i ya auku ba su iya kare kansu ba. Summa bayan wannan nake so ala ru'usim, suka soke kawukansu a kunyace, ga yaro tsaye a gabansu. Gaskiya ta fi ƙarfin komai shekarun, gaskiya ta fi ka, kuma ta fi ƙarfinka. Sai suka ce laqad alimta, lalle ne Ibrahim ka sani, ma ha'ula'i yantiqun, wa'annan itatuwan da duwatsun ba za magana, ya zaka muna wannan renin hankali, kai ka san ba za magana. Qal, Da ke so ya faɗa sai ya ce, afata'buduna min dunillah ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum. Yanzu za ku dinga bauta ma wani Allah ba Allah ba, wanda ba zai amfane ku da wani abu ba kuma bai cutar da ku da komai. Uffin lakum, tir da ku, walima ta'buduna min dunillah, da abin da kuke bauta ma koma bayan Allah, afala taqilun, ko ba ku da hankali ne? Me yasa ba za ku hankalta ba cewa innan gumakan ba sa amfani, ba sa cutarwa? Me yasa ba ku la'akari da ba sa iya kare kanku, balantana ba su iya kare kansu bale su kare ku? Ashe kaga Annabi Ibrahim alaihi salam ya tsayi da wani aiki istifzazi wanda ya walakanta muqaddasat ɗin al'umma ne don ya ida musu sako. Ka yadda Annabi Ibrahim ya yi aikin da ba hikima? Haka ya kamata ka faɗa. Shin yalla ashe inda a zamanin Ibrahim alaihi salam kana nan, ina ga shawaran da zaka ba Annabi Ibrahim shine, ya Ibrahimul Khalil, kada ka manta kana nan kana gina ma Allah ɗaki, shine Ka'aba. Ka'aba ta yi wa'annan gumaka ya Ibrahim. Ibrahim, idan ka karya wa'annan gumaka, wa'annan maƙiya na iya roshe ɗakin Allah, ba su da su, me ya dame ka? A zauna lafiya. Kada ka yadda baka ce mini Halilur Rahman ya yi kuskure ga wannan aiki ba. Domin a'mal ne na walakanta al-muqaddasat. Gaskiya ta fi ƙarfin kowa. Aiki ne istifzazi wanda ake fusata wa al-mukhalif don a iya ida mai saƙo a mai sadama da gaskiya don daga bayan da ya aikata wannan aiki gaba ɗaya gari ya ɗau zafi ko ina, bai kuma damu ba da za a ɗauko kwari da baka. Ina ruwanka in mutuwanka ya zo akan hanyar Allah? Me cuta gare ka in an kashe ka akan gaskiya? Me illa? Akwai wanda zai rayu ba? Wanda zai rayu da ya ƙi faɗin gaskiya har abada, ka rayu har abada dan ka ɓoye gaskiya? Ka faɗa mini shi waye shi. Umarni da nagari baya kawo ajali, ba zai saka ka haɗu da ajalinka ba. Babu wanda zai mutu ajali ne bai zo ba. Amma abin al'ajabi, in za kai al'ajabi, yadda za mu zan ƴan gane kashenin siyasa, ba saranda ba canzawa akan manufofin siyasa, amma aƙida akwai matsala. Duk wani mushkila a aƙidance matsala ne, amma a siyasance ba matsala ba ne. Wani irin tunani ne ke cikin kwakwalenmu? Ashe inda wa'innan mutanen suna zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam, ina ga abin da za su ba Annabi Ibrahim shawara shine maganan taɓa wa'innan gumakan kar yayi, dan suna iya su zo su rusa Ka'aba. Ka'aba ta fi gumaka albarka ya Ibrahim, da Allah ba su da allolinsu. Amma sai Annabi Ibrahim ya karya wa'innan gumaka. Kana tsammanin ba su fusata ba? Kana tsammanin Annabi Ibrahim alaihi salam bai san cewa ana iya samun wani raddatul fi'il wadda tana iya ƙada'i akan rayuwarsa ba? Ajal, ai sun yi muhawala, Allah ya faɗa muna. Amma bai yi ikitiras inda me zai faru ba, bai ikitiras inda duk abin da zai biyo baya ba, in dai ala sabilil haqq ne, bai damu ba. Dan haka yi wannan ya tsayi da wannan aiki istifzazi. Ban sani ba, ta'addanci zaka fassara shi ko me zaka fassara shi? Rashin hikima zaka fassara shi ko rashin iya gane usulubi na ida saƙo? Ban sani ba. Amma ya kamata ku gana. Ka fito ka faɗa mana wannan aiki na Annabi Ibrahim alaihi salam, ba aiki ma a cikinsa. Kai ne Hakim, ka san usulubin da'wa, ɗan kwanta-kwanta. Bayan wannan, ya me da suna? Bayan da ya yi wannan aiki, a nan ya samu dama ya faɗa musu wannan kalma mai kama da arado, afata'buduna min dunillah. Ashin za ku dinga bauta ma wani Allah ba Allah ba, ma la yanfa'ukum shay'an, wanda bai amfana muku komai.
Dole ne ka nuna wa al'umma rumuzul batil a a'da Allah, addinin mu bara'a da wulaya ne. Wanda ya shirya yi, wanda bai yi zaman sa, amma ita shi'an nan tana ne da take shi'a. In ta ma nauyi ka tafi zuwa ni zaka waye hana wani nan maka sai ka shi'a. Amma ba yadda za a yi aqida ta bi siyasa, daidai siyasa ta bi aqida, khalas. Ka fahimci haka ko kar ka fahimci haka, haka abin yake. To bayan da Ibrahim ya aikata abin da ya aikata wa wa'innan gumaka, wanda mafaro da abin da ya kamata ga ma irin wannan afkari ya faɗa mana cewa ba hikima ga wannan aiki, shine abin da ya kamata. Kuma sun shirya makidan su gaba ɗaya da su gaza muwajaha da wannan saurayin ƙarami a shekaru, babba domin shi ya riƙe da gaskiya. Wa'annan tsaffin sun ittifaqi za su wurga shi wuta, kuma suka wurga shi wuta. Allah ya ce ma wuta ki zamo sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim. A kasantuwan waɗannan albarkacin wannan aiki da ya tsaye da shi na walakanta muƙaddasat ɗin al'umma ne, don ya musu wa'azi su gane ba alloli ba ne, ya ƙara samun wata daraja, wata mu'jizan ta ƙara bayyana. Aka ce halaka shi, aka hasa wuta ta fitan hankali, aka wurga shi, suna kallo igwai suka katse, suka kalle a bisa kujera ta daraja da mutunci, ga rigan aljanna a jikinsa, yana a cikin wata mani'imciyar rayuwa a cikin wuta tana balbali, su suna jin zafi, shi yana shaƙatawa a cikin wuta. Me illan saurayi in ya faɗi gaskiya ga duk abin da zai bi baya a kansa? Mu koma misali na biyu akan rayuwan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya taso a bisa abi'a a Makka, wadda wannan bi'a ana bauta ma gumaka, ana cin mushe, suna turbuɗe ‘ya'yansu mata da ransu, suna riba da sauran laifuka daban-daban waɗanda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya zo ya takawa mutanen Makka birki. Amma babban mas'ala shine sanda ya yaƙi allolinsu muƙaddasat ɗinsu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ban sani ba, ka yadda bai yi hikima ba lokacin da bai zaɓi hanyar zaman lahiya ba wadda al'umma za ta iya fahimta ta, ya kalli gumaka ya ce lakum dinukum waliyad dini, ya yi haka? Ya ce kawai ku yi ta bautan gungin, ku yi ta yi, ku yi ta yi. Koko a'a, a lokacin da ya faɗa musu lakum dinukum waliyad dini ɗin, a wannan lokaci bai nan ga da'awa da aibanta wa'innan muqaddasat ɗin. Ko kana tsammanin wa'innan mutane ba, wa'innan gumaka ba muqaddasat ne a gunsu ba? Kana tsammani ba muqaddasat ba? Yanzu wanda zai iya zare takobi ya kalli kwarjini na fuskar manzon Allah, da kyawawan halayen manzon Allah, da iya maganan manzon Allah, da asalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tunkare da takobi dan ya kashe shi, me ya tsammanin girman wannan abin a rayuwa tai? Me ya tsammanin ka girman wannan abin wanda shi gunkin nan dan wannan gunki ya manta da duk kyawun kwarjinin fuskan manzon Allah, da kyawun halayen manzon Allah, da kyawun asalin manzon Allah, da zama wa shi rahama ga al'umma, duk ya manta, ya ga mahita kawai ya kauda shi wallahi. Ashe gumakan nan na da girma sha'ani gare su, amma dan a zauna haka kawai salo, annabin Allah ya kauda kai daga wa'innan rumuzu din. Mu ji wannan. Asira ibn Asiratun Nabawiyya na Ibn Hisham, juz'i na 1, shafin takarda 474. Lokacin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya haddabi mushrikan Makka Akan sukan allolinsu, yana aibata allolinsu, yana wawaitar da hankulansu akan bautan duwatsu da gumaka da Lata da Uzza. Yace wa ajma'u ala khilafihi wa udwanihi. Mutanen Makka sun haɗu akan saba ma Muhammad sallallahu alaihi da ƙiyayya da shiya. Wannan yasa suka yanke shawara, suka je gun Abu Talib, suka iske Abu Talib alaihi salam, suka ce: ya Abu Talib, anta kabiruna wa sayyiduna. Ya Abu Talib, kai shugabanmu ne, kai babbanmu ne. Fa ansibna min ibn akhik, ka muna adalci ga sha'anin ɗan ɗan uwanka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna adalci. Famurhu ya Rasulullah, ya Abu Talib, ka umurce sa, falyukaffa an shatami alihatina, ya kame ya daina bacin allolinmu, wa ilahuna, da an shatami alihatina wa nad'uhu wa ilahahu. Ka umurtai ya kame ya daina bacin allolinmu, mu kuma bashi da Allahnsa yayi tayi. A'a, ashe kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta bacin muqaddasati da rumuz din mutanen Makka, ya zazzagi bal ya walakanta rumuz da muqaddasat na mutanen Makka. A lokacin da Abu Talib ya faɗa wa Abu Talib alaihi salam ya faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ga abinda mutanenka suka faɗa, sai ce: ya am, wallahi law wada'u shamsa fi yamini wal qamari fi shimali ala an atruka hadha al-amr hatta yuzhirahu Allah aw ahlaka fihi ma taraktuhu. Amsar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi yabba Abu Talib alaihi salam, sai ce: ya ammi, ya kai amina, wallahi na rantse da Allah, law wada'u shamsa fi yamini, da wayannan Quraish da ke cewa in daina walakanta muqaddasat ɗinsu, allolinsu, da za su aza rana a damata, wal qamar da wata, fi shimali a haguna, ala an atruka hadha al-amr, dan in bar wannan abin da nake yi na sukan allolinsu da wawaitan da suwa akan bautan wani Allah, hatta ya ce an atruka hadha al-amr, ya ce ba zan bar shi ba hatta yuzhirahu Allah, har sai Allah ya bayyanar da wannan gaskiya, aw akhlaq fihi ma aw akhlaq, ko in ban bari ba a ce in halaka, ce wallahi sai dai in halaka akan haka, ba zan daina ba. Ban sani ba yalla ko kana iya gano muna cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam bai hikima ba a bisa wannan usulubi ba na da'awa bane. Kai ne ka san usulubin tabligi, za ka ɗauki haka? Wani a'mal ɗinsa da yake kama da ayyukan babansa Annabi Ibrahim Khalilur Rahman alaihi salam, ya za ka fassara irin wannan? Ko kana da wani dalilin da za ka iya bamu wanda yake nuna annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama bai yi naili ba daga almuqaddasat din mutanensa, ko su wa'annan gumaka a gun mutanensa ba muqaddasat bane, ba sa da darki? Mu koma wani littafi mai suna Kitabu Taharati, ta'alif al-faqih al-muhaqqiq Ayatullah al-Uzma al-Imam al-Khumaini quddisa sirruhu. A wannan littafi mai suna Kitabu Tahara, a mujallade na 3, a shafin takarda na 455, bari mu ji nailon min muqaddasat, sai ka yanke mana hukunci. A Kitabu Taharat, a Kitabu Taharati al-mujallad al-thalith, mujalladi na 3, littafi ne na al-Imam al-Rahil Ruhullahi al-Musawi Qudus Sirruhu, littafin sa ne, a shafin takarda na 457. Wannan littafi Mu'assasatu Tanzim wa Nashr Asar al-Imam al-Khumaini Qudus Sirruhu ita ta yada wannan littafi. Mu'assasa tanazzamawa da yada asar ɗin Imam Khomeini Qudus Sirruhu ita ta yada wannan littafin. Ga abin da Imam Khomeini ya faɗa a ƙarƙashin wani unwani inda ya bashi taharatun nasibi wal kharij, ɗarkin nasibi, ma'ana wanda abba nasibi maƙiyin ahlul baiti da ɗarka ne, ba najasa ba ne. Wal kharij, haka khawarij wanda su ma maƙiya iyalan gidan manzon Allah ne, ba najasa ba ne in ya zama cewa nasabcinsu da kharijancinsu li ghardi dunyawiyyu, domin manufofi ne na duniya, wa nahawihi, da abin da ya kama da wannan, ba da sunan addini ne ba, a dan duniya suke ƙin iyalan gidan manzon Allah. To irin waɗannan nasiban, in ji Imam Khomeini, yake cewa ba najasa ba ne, ko irin wannan khariji in akwai shi wanda yake ƙin ahlul baiti dan duniya, to ba najasa ba ne. Ga abin da Imam Khomeini ya rubuta, yake: wa amma sa'iru tawa'if min an-nusab bal al-khawarij. Yace amma sauran jama'a, ɗa'ifofi na al'umma islamiyya na aqaid da abin da ya kama da wannan, minan nusab, daga nasibai waɗanda suka shahara da gaba da ƙiyayya da iyalan gidan manzon Allah, balil khawarij, yace a da khawarij ma, yace fala dalila ala najasatihim. Imam Khomeini yake cewa babu dalili akan su najasa ne, wa in kanu ashaddu azaban min al-kuffar, duk da zamowan nusab da khawarij sun fi tsananin azaba gun Allah daga kafirai. Sai imam yake cewa falau kharaja sultanun, da a ƙaddara a ce wani sarki yayi tawaye ala amiril mu'minin alaihi salam, akan shugaban muminai Ali dan Abi Talib alaihi salam, a samu wani sarki yayi ma Ali dan Abi Talib alaihi salam tawaye, la bi unwani tadayyin. Imam Khomeini yace ba da unwanin addini ba, bal li mu'arada fil mulk, a'a, yayi tawaye ne dan yayi mu'arada wa Imamu Ali a cikin mulki, aw aghradun ukhra, koko yayi tawaye dan wa'insu manufofi daban. Ku saurara ku ji. Sai Imam Khomeini yake cewa ka Aisha wa Zubair wa Talha wa Muawiya wa ashbahihim. Yace kamar irin su Aisha, irin su Zubair, irin su Talha, irin su Muawiya da ire-iren su, aw nasaba ahadun adawatan lahu. Yace ko a wani ya kafa adawa ga Imamu Ali alaihi salam, an ga aw li ahadin min al-a'imma alaihi salam, ko a ya kafa kiyayya ga ɗayan a'imma, amincin Allah a kansu. Amma in ji Imam Khomeini, la bi unwani tadayyin, yana yin wannan ƙiyayya ne ba da adres ɗin addini ba, bal li adawati Quraish, saboda irin ƙiyayyan nan ce da ke tsakanin Quraishawa, aw Bani Hashim, ko irin ƙiyayya da ake wa Banu Hashim, aw Arab, ko irin ƙiyayyan nan da ke da kwai tsakanin wannan gida da wannan gida na Larabawa, aw li ajali kaunihi qatila walidahu, ko a'a yana ƙin Ali ne dan Imamu Ali ya kashe ɗansa Aw abihi, ko yana ƙin Imamu Ali dan ya kashe babansa, aw ghairi zalik, ko ƙiyayya wani hakan ne amma ba da adres ɗin me addini ba. Sai Imamu Humaini ya ce la yujabu zahiran shay'un minha najasatan zahiriyya. Wannan ba zai wajabtar ba a cewa irin waɗannan mutane duk cikansu da muka zana ko da imam ya zana baya nuna su najasa ne, ba wani abu da ke nuna najasa ne, suna da wata najasa ta zahiri. Sai yake cewa wa in kanu akhbasu min al-kilab wal khanazir, duk da zamowansu sun fi zamowa ƙazantattu daga karnuka da aladdu. Ko kuma ga sama inda imamu ya jero wata magana yana cewa irin waɗanda yake cewa falau haraja sultanun ala amiril mu'minin alayhi salam la bi unwani tadayyun bal li mu'arada fil mulk aw aghrad akhar ka Aisha wa Zubair wa Talha wa Muawiya wa ashbahihim. A fi nihaya imam yake cewa wa in kanu, ko da zamowansu akhbar sun yi zamowa ƙazantattu min alkilab daga karnuka wal hanazir da aladdu. Yace dan li adami dalil, ba najasa ba ne dan babu dalili min ijma' daga ijma'i au akhbar alai, ko wani labari har ruwaya wadda tace irin wayannan mutane najasa ne, amma imam yayi nail daga muqaddasat ya kira su akhbas min alkilab, sun fi karnuka zama kazanta, sun fi aladdu zama kazanta. Yanzu mu koma a cikin, ka koma a cikin a saƙo na Basair, a saƙon Basair nomba na 155. Mi waliyul amrul muslimin Imam al-Khamenei da mafilluhu ya fara. Mu koma, ka koma a wannan, ka nemi saƙo na Basair nomba na 155. Mi waliyul amrul muslimin Imam al-Khamenei, Imam Khamenei da mafilluhu mi ya fara? Ga abin da ya fara. Yake cewa nasihati li shabab, nasiha ta zuwa ga matasa, unzuru bi a'yunin mafatuhatin wa bi basiratin. Waliyul amr muslimin Imam Khamenei da mazilluhu alwarith yake cewa a saƙon Basair mai namba na 155 yake nasiha na ga samari, unzuru ku yi dubi bi a'yunin da wasu idanuwa mafatuhatin buɗaɗɗa wa bi basiratin da basira, la tataqabbalu. Imam Khamenei ke cewa kada ku karɓi ayya kalamin kowace magana min ayyi shakhasin daga kowane mutum kana ya kasance wannan mutum kowaye, in ji wani la'anar musulmi a wasiyansa ga samari, kada ku karɓi wata magana daga kowane mutum kowa zai kasance. Sai ke cewa inna man taliqu masiratuna, lalle mafara ainihin asasin tafiyanmu wa sauratuna da sauranmu wannan huwa al-imamu ar-rahim, shine imamu wanda ya ɗaga Ruhullahi al-Musawi qudisa sirruhu. Imamu Khamenei yake cewa ina man samari nasiha su yi dubi da idanuwa buɗaɗɗu da basira, kada su karɓi kowace irin magana daga kowane mutum kowa zai kasance. Don me mafaran tafiyanmu da mafaran sauranmu huwa al-imam ar-rahil, shine imam ar-rahil, ma'ana Imam Khomeini qudus sirruhu, shine asalin tafiyan. Sai ce fa anzilu, ku saukar da aqwalahu maganganun da Imam Khomeini yayi manzilatal hujja, matsayin hujja gare ku. Duk abin da ya faɗa ku riƙi wannan abin hujja lakum gare ku. Wanzuru mallazi qala mallazi kana yaquluhu, ku kalla mi Imam Khomeini ke faɗa.
To da ni kalla a cikin Kitabu Ɗahara, ga Imam Khomeini ya lissafa wasu muqaddasat ar-rumuz, ya kira su akhbas min al-kilab wal khanazir, sun fi ƙazanta daga karnuka da aladu. Ina buƙatan ka bani ansa ko ku bani ansa. Wannan rubutu na Imam Khomeini qudisa sirruhu kuskure ne, ba hikima, bai da usulubin da'awa, ya kamata a samu ansa. Kuna yi koma Kitabu Taharat, shafin takarda na 457, a Mu'assasatu Tanzim wa Nashr al-Asar al-Imam Khomeini qudisa sirruhu. Zai rubuta littafin ga nailul muqaddasat. Ya jama'a, wani za mu yi a yau? Wannan kuskure ne ya wayi gari kuskure yanzu ko kuwa daidai ne? In daidai ne, to wani irin awo da ma'auni biyu ne? Sannan kuma ba ga saƙo na Basair ba, namba na 155, ku koma ku kalla ma. Me waliyul amr musulmi ne ya faɗa wa matasa ire-ire na? Me ya faɗa musu? Nasihan da yammu ne yake cewa unzuru bi a'yunin mafatuhatin, ku yi dubi da idanuwa buɗaɗɗu, wa bi basiratin, da basira. Yace muna la tataqabbalu ayya kalami, kada ku karɓi kowace irin magana, min ayyi shahasin, ga kowane mutum kana kowa zai zamowa, kar ku yadda. Yace dan me? Inna man taliqa masiratuna, domin mafarin tafiyan mu, wa sauratuna, mafarin sauran mu, huwa al-imam rahil, shi ne imamu wanda ya daga Imamu Khomeini Ruhullahi al-Musawi. Fa anzilu aqwalahu, ku sabke hujjo maganganunsa, manzilata al-hujjatu lakum, matsayin hujja gare ku. To ni wannan hujja ne gare ni akan nailo min muqaddasa. Idan an yadda yayi kuskure, to a kuskurantar da ni, wa illa to ni ma daidai nake. Sarka dole ne mu tsaya mu faɗi a haƙiƙanin al'amarin wannan addini. Amma irin wayannan turhati da yaudaran kai, ina zai kai mu ya jama'a? A ina zai kai mu ne? Saka duk sanda muka koma muka kalli ababu wanda suka aje a cikin turasi ɗin wannan addini, to za mu haɗu da ire-iren waɗannan ababuwa waɗanda suke nuna cewa i da saƙon Allah baya yi da almudahana, ba zai yi ba. Ka i da saƙon Allah da almudahana, la, baya yi, baya yi. Tsage gaskiya kake yi. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa manzo Allah fasda bima tu'mar, faɗi abin da aka umarce ka kawai. Ga tebur a gaban mu, kuma wayannan usulubi na da'awa na saba da shi, kuma na ga samara ɗinsa da natijansa. Wannan yana tuna mini wata muhawara wadda na yi a Birnin Kebbi. Wannan muƙabala na da gari na je Birnin Kebbi akan wannan muƙabala ɗin, wadda Alhaji Nasiru Nefa ya nemi mu yi in zo mu zauna wannan muƙabala, kuma na amsa gayyata na wannan muƙabala ɗin. Na je Birnin Kebbi. A lokacin da na je Birnin Kebbi, da muka zo, shi waɗanda za a yi zaman da su gaba ɗaya sai suka watsar da maganar zaman, kowa ya kawo uzuri. To bayan kowa ya kawo uzuri dai kaman ba za a yi ba ma, sai aka ce mababban nasu Malam Mukhtar Birnin Kebbi, ai ka zo ku gaisa da malam mana. Shine sai Malam Mukhtar ya zo a gaisa, amma zaman ba zai yi ba. To bayan da muka gaisa, ya gane ni dan ƙarami haka, sai ya ce kawai ana ya wuce. Shikenan. Ya gane wani dan kaɗan haka, sai ce ai ana ya wuce, ba damuwa, ba damuwa, zan faɗa musu kawai zan je a yi zaman. Shi abin da ya ɗauka zai zo a rufe ɗaki da ni, ya murƙushe ni, sai a yaɗa an gama. Muka je aka samu tiƙaƙen gida aka rufe.
Malam muka zauna, ko warƙa bai aza gabansa ba, dan yana ga zai gama da ni a kai ne a gama a yaɗa. Muna zaunawa, zaman nan bai shige minti 15 ba, mallam ya gane ya faɗa mamari. Ya nemi a tsayar niki. Ci kawai ai malam, tun da an riga yanzu ka ce a zauna, an zauna ɗin kuma shikenan. Dole malam ya sa, ashe yana da littafan sai sa aka littafai. A haka ɗin mun zauna da shi, mun yi muƙabala wajen awa 4 da wasu mintoci. Bayan muƙabala ta awa 4 da ya ji wuta, ya ji gashi, ya ji wuya, saboda yana da almajirai biyu, ni baƙo ne, ni kai mai hari a Birnin Kebbi. Wayannan almajiran nasa bi aikin su su diba mai masdari, in zai ba da hujja su a ɗauko littafi su diba su kama mai. Amma zai ɗauko littafi yayi ya kasa gani, ya ba wannan ɗayan ya kasa gani, ɗayan ya amsa ya kasa gani, sai ce musu, a ai kana neman abu kaza ne, koma wuri kaza, kuma ya duba ya ga abin, sai ya karanta kuma in murƙushe shi. Wannan muhawaran ta yi zafi, na faɗi kalmomi zafafa wa'inda duk abun da al-mukhalifun ke nema a cikin wannan muƙabalan sun samu na fata. Amma wallahi al'azim, da ba mu muka fiddo muƙabalan ba, har abada ba ta hituwa duniya, saboda ya ci baka azaba Allah, ya faɗa mari. Wallahi zaman mu na farko kaɗan ya rage ya fashe da kuka, saboda duk abin da ake ce ma matsi ya haɗu da shi, na yalla ko na kabari bai shaidawa ba. Amma mu muka fiddo ta, da ba mu fiddo wannan muhawaran ba, ba ta fitowa duniya wallahi. Dan me muke da gaskiya? Duk abin da yake inkarin na bashi dalili, duk abin da ya girma na bashi dalili akai. Me ya abin tsoro? Amma haka yake abin da san ɗauko labari, har sai da ya kai lokacin da ake wannan hiwar, wai suka shawarce ni cewa muna son mu ma raddi akan me? Wai akan wannan muhawara da na yi da Malam Muhtar Birnin Kebbi, su barra daga abin da na faɗanta su yi. In kuna ga haka maslaha ne, in kuna ga haka daidai ne, ku yi. Alhamdulillah da Allah bai saka ni ina taka rawa ba dan a taɓa mini. Ni abin da ya dame ni gaskiya, kuma ban tamu da a tafi da ni ba ko a bani ni ɗaya. Ita ita isa. Wannan gaskiyan ita kaɗai ta ishe ni. Saboda haka za ni tafi akan wannan manhaji, kuma za mu fiɗe zare da abawa, mu nuna wa al'umma haƙiƙanin zaluncin da aka yi wa wannan al'umma. Wannan addinin namu bara'a ne da wulaya. Allah ba zai karɓa ba, kuma baka shigo ba idan ka yi wilaya baka da bara'a. Wallahi in ka yi bara'a, in ka yi wilaya, in ka da wilaya sai ka yi bara'a. Idan ka yi wilaya ba bara'a, wallahi baka shigo ba, kuma ba a buƙatan ka. Da haka kada ka yaudari kanka. Wa'annan addinin nan yana nan a matsayinsa, kuma kada ka yadda ka zama mai rauni a cikin aƙida, domin jil ne zai taso, kuma mu za mu haifar da wannan jil. Wani irin jil za mu haifar wanda zai kalubalanci tahaddi ɗin da zai zo a baya? Yaushe ne dan Shi'a ya koma tsoron mutuwa? Da wani ke cewa quli qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, inna qawli tazkira, faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Akhukum fil islam Ismail Garba yaqul: طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. إلى اللقاء الجديد يا أحباب رسول الله، في أمان الله.